Taron tattaunawar bibiyar ayyukan yaƙi da cutar foliyo na manema labarai tare da masu ruwa da tsaki ya ƙarƙare da bayyana irin ɗimbin nasarorin da ya cimma da kuma ƙalubalen da ake fuskanta.
Also want to solicit for the support of the media and the public to support the vaccination of every eligible child at all times.
You see, the governor is one of the person who cares about children.
Let me say clearly, our mandate, demand generation is everybody's business, including UNICEF, WHO, media houses, because the media houses is the player.
Dukkan wannan a wani ɓangare ne na shirye-shiryen gudanar da makon ba da rigakafin foliyo na wannan karon. Dr. Hassan Malgwi na UNICEF ya amsa wasu daga cikin tambayoyin da 'yan jarida suka yi a yayin taron.
The state feels that yes, we need to engage the media platforms to be able to engage with the communities, and so as part of a strategy to addressing this problem, we need to put that as part of the plan. Then it is a thing we will be ready and open to go by. So it is pretty easy.
Dr. Mala Abdulwahab darakta ne a Hukumar Lafiya Matakin Farko ta Jihar Borno, kuma ya ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu a ƙoƙarin da ake na kawar da cutar ta foliyo kacokan.
Yanzu za ka zagaya a Borno nan, za ka yi ta zagaya kafin ka ga yaro ƙarami less than 5 or 10 years wanda yana da cutan polio, za ka sha wahala. That's to show you kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Mutane suna karɓar vaccine nan kuma yana aiki, kuma muna ganin result.
Ko me wasu daga cikin waɗanda cutar ta foliyo ta shafa suke ji da kuma ƙalubalen da suke samu a rayuwarsu ta yau da kullum?
Muna samun tallafi wani lokaci in mun ba da complaint namu. Kasan yawanci mu matsalolin mu abun hawa ne, irin mu je inda za mu je mu bayyana abin da za a yi. To amma muna dan samun tallafi dai kaɗan kaɗan, ko daga state government ko zuwa UNICEF da zuwa su Rotary International haka, suna dan tallafa mana don mu samu ƙarfin gwiwa muna yin wannan abun.
I'm a polio survivor. You look at me, I'm not an illustration from a history book. I'm not a black and white photograph from 1955. I'm your neighbor, I'm someone's child, and I am what a virus leaves behind when we are too late. I breathe today because my lungs still barely work. I cannot lift my hand to wave you goodbye. I cannot move my legs. I cannot walk to the podium. I was carried here by a chair, by the hands of others. Why? Because I met polio virus before I met the vaccine.
Asusun Tallafawa Ƙananan Yara na Duniya UNICEF na ci gaba da ba da irin tasa gudunmawa wajen kawar da cutar ta foliyo da kuma ci gaba da samar da tallafi ga rayuwar ƙananan yara a kowane ɓangare. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.